Wai in sai mata kaza, to zan sai miki. Juya, juya su gani. Juya su gani. Umaru dan bura uban nan kayya ta.
Kamar yadda kuka kalli wannan bidiyon, G-Fresh ne.
To ku yanzu wayannan ƙananan ƙananan malaman, don umarin iyayenku da kuke kafe mu, saboda G-Fresh ya siya min kaza ya ce min in juya. To waye kai wacce ta haife ni ma fa wanke min kaɗai ungozo ma ta fa da abuna ta ganni fa. Kuma kamar yadda na faɗa, juya duwawu ba zan fasa ba, Allah ne ya bani. Saboda haka dole a ganni, dole a banni, Maryam dai nake.
An yi wa G-Fresh nasiha mai ratsa zuciya. Kotu ta yanke wani mutum hukuncin sharan masallaci a Kano. Wani bawan Allah malamin addini mai suna Malam Musa Gashuwa ya aika wa G-Fresh nasiha mai ratsa zuciya akan irin abubuwan da G-Fresh ɗin yake yi da suka yi hannun riga da koyarwa ta addinin Musulunci. Ma'ana dai koyarwa ta addinin Musulunci ta yi gabas, shi kuma G-Fresh da abubuwan da yake wallafawa sun yi yamma. Wannan ya sa malam ya fito da salo na hikima ya aika wa G-Fresh saƙo mai ratsa zuciya. A kwanan nan da G-Fresh ya wallafa wani bidiyo akan shafinsa na TikTok tare da wata mata mai suna Maman Jawad, wanda a cikin bidiyon G-Fresh tare da Maman Jawad suke yin wasu abubuwa da mutane da dama suka yi Allah wadai da abubuwan.
Je town, je town, zo ka ga, zo ka gani. La ilaha illallah. Na haɗa da ƴata ɗaya daga cikin yara na nan cikin Abuja, Federal Capital Territory. Eh mana, maman Joel.
Maman mai luwaluwai.
Maryam ke Dabo.
Mini ka ki zuwa sai shi.
Wai in sai mata kaza, to zan sai miki. Juya, juya su gani. Juya su gani. Umaru dan bura uban nan kayya ta. Umaru. Umar kai, dole he na sai miki kaza wallahi. Dole zo, zo ki karɓi kaza.
Yake a saka za, yake a saka za.
Zo ki karɓi kaza. Zo ki zaɓi kaza.
Kuna da wayata.
A dole in sai miki, dole in sai miki. Je town, ka zo ka taba mana ka ji in akwai laushi. Je town, in babu ciko zo ka mana.
Daji ka ce zaɓi guda. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ji kan mama, Allah ya mata rahama, Allah ya ubangiji ya baka da Maryam ƴar mutanen Yola.
Amin, amin, amin.
Na ba da na Maryam ba da kanka a sare, ba da kanka a yanke, ba da kanka.
Da farko dai ita wannan mata wato Maman Jawad zama take tsakaninta da G-Fresh irin zaman doya da manja, wato ba a shiri ba a ga maciji, wanda a baya ta taɓa yin wani bidiyo wanda ta yi wa G-Fresh ɗin wankin babban bargo.
Wallahi azim G-Fresh ka ban kunya. Allah na dawo iji mai yawon duniya. Kamun ɗaya na rabu da kai, kamun biyu ina zaune aka daga kamun bidiyo, kamun bidiyo. Ka san me nake so da kai? Na faɗa kaf Kano babu mace mai diri irin nawa, babu. Kai ko mata ka da kake aure Maryam ɗin Nicki Minaj take ba ko si gwangwami ana musu ɗinki ana sa musu abinci ko ne. G-Fresh waye kai? Hawa hasko min kyamara kyamara man ni ai wallahi maman jota da kata ba da ruwa. Kai ɗin banza, kai ɗin wofi, to wallahi ka fita cikin ido na rufe, in ba ka ba sai na yi maka kutumar uba tun da kai baka da mutunci banza. Ai kai ka ban kunya G-Fresh. Ca kai kana sona saboda na ce ba na son ka, shikenan muke ta durin uwa da ke. To blocking ɗin ka zan yi, ku min shi yaron ya tarar da shi zan bulo kaka akai ka ba ganin TikTok ina har abada shege kwartan uwai bai. Uwawu gashi sai dai ka gan shi ka bari.
To akan dai irin waɗannan abubuwan ne na G-Fresh, Malam Musa Gashuwa ya ga cewa ya kamata ya fito ya aika wa G-Fresh ɗin wannan saƙon mai matuƙar muhimmanci. Bari ku ji abin da Malam Musa ya faɗa akan G-Fresh kafin mu shiga labarinmu na gaba.
Kamar yadda kuka kalli wannan bidiyon, G-Fresh ne. A kuma a wannan bidiyon na ci karo da shi yanzu, insha Allahu za mu yi nasihohi da jan kunne akan iyaye da kuma ainihi su kansu masu irin wannan halayen a cikin TikTok. Na farko abin da muke gaya muku da ku ji tsoron Allah, kullum ba mu da abin da za mu gaya muku in ba haka ba.
Domin mu ba hukuma ba ne balle mu ɗauki mataki a kanku. Sai dai kuma muna kira ga hukuma su gane cewa lallai wato alhakin kula da irin wannan shedanci wanda ɓata gari suke yi da ainihin kula da yanayin irin wannan ɗabi'un ba su yaɗu ba tsakanin al'ummar musulmi. To wajibi ne hukuma ta sa ido. Idan ba haka ba, duk abin da ake na ɓatanci, to lalle lalle hukuma ita ma tana da kaso nata na laifi. Domin wajibi ne hukuma ta tashi tsaye ta kare al'umma. Idan aka ce ki kare al'umma, ana nufin ki kare rawukansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu da addininsu da yadda suke gudanar da kasuwancinsu da komai da komai. Wajibi ne hukuma ta dinga sa ido ta san menene yakan je ya kawo. Amma irin wannan ɗabi'un suna da tasiri sosai tsakanin al'ummar musulmi. Domin shi wannan celebrity ne, kowa ya riga ya sani a arewacin Najeriya, yana da tarin mabiya, kuma bidiyonsa yakan je nesa. Sannan kuma wa'anda suke kallon bidiyonsa galibi yara ne, mata da maza, matasa, samari, wanda yake ɗabi'unsa da daman gaske akwai wa'anda suke kwaikwayo, suke koyi da yanayin bidiyoyinsa da yanayin yadda yake gudanar da ɗabi'unsa da ainihin barkwancinsa da iya shegensa. Akwai da yawa wa'anda suke kwaikwayon irin wannan aktin nasa. Don haka dole ne mu faɗakar da al'umma cewa irin wannan abin yana kawo ɓacin tarbiyyar ‘ya'ya mata da maza. Domin kaga na farko, wannan fa mutum yana da mata, kuma matan nan yana shigo da ita a cikin midiya, da ita suke raye-raye. Wallahi matan nan idan ka kalle ce ta a da, tana da tarbiyya, tana da halayya na kunya, amma ya riga ya ɓata ta, ta dawo yanzu ma ba ta jin kunya, gaban kowa a duniya ma rawar ta take yi. To yanzu gashi ya je ya samu wannan matar, sawa'un musulma ce wallahu a'alam, ba musulma ba ce wallahu a'alam, amma mu dai muhallin shahid ɗabi'ansa da kuma yanayin mata sukan iya koyi su dinga bai wa maza dama akan su dinga ainihin wato yi musu rawa, ko su dinga ainihin yi musu maganganu na fasikanci, su dinga biye musu ana irin wannan abin, wanda da yawa wallahi akwai masu tasirantuwa da irin wannan shedanci.
Sai dai amma kash, bayan Malam Musa Gashuwa ya aika wa G-Fresh wannan saƙo, wadda suka yi bidiyon tare da G-Fresh, wato Maman Jawad, ta fito a fusace ta aika wa Malam Musa Gashuwa zazzafan martani.
To ku yanzu wayannan ƙananan ƙananan malaman, don umarin iyayenku da kuke kafe mu saboda G-Fresh ya siya min kaza ya ce min in juya. To waye kai wacce ta haife ni ma fa wanke min kaɗai ungozo ma ta fa da abuna ta ganni fa. Da abuna ta ganni fa ba surgery ne ba, ba kuma magani na sha ba. Saboda ya ce in juya. G-Fresh mai haɗina da shi kama uba yake a gona, daddy na ne, kuma ni na yadda yan TikTok ce. Ni fa na yadda mun amsa sunan mu yan TikTok ne, amma wallahi mun san mun fi ku ba kwa TikTok ɗin. Amma a rana ɗaya sai namiji 10 ya ce ki namiji biyar, ke ce bin ɗakin wancan, ke ce bin wancan. Mun ko sai jiya hango mu a location, a gano mu a wancan gari, a gano mu a wancan, a gano mu a wancan. Ai TikTok ya biya Maryam. Tunda ku in ma har gindin nawa ne, tunda ku har ya buɗe mini shago, ya buɗe min kamfani. To ai alhamdulillah gindi ya biya. Kuma na gode Allah. Alhamdulillah ala kulli halin, a kowane hali. Kuma kamar yadda na faɗa, juya duwawu ba zan fasa ba, Allah ne ya bani. Saboda haka dole a ganni, dole a banni. Maryam dai nake ke dabu. Kuma ga Kano, idan za a raba gadon ta gida uku, za mu cinye kashi biyu. Maryam ke dabu, maman Jawad ba don gutsun uwar mutum.
To Malam, Allah dai ya saka da alkhairi, amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, kotu a jihar Kano ta yanke wa wani magidanci hukunci na sharan masallaci. Kotun shari'ar Musulunci mai lamba 1 da ke zamanta a Ƙofar Kudu a jihar Kano ta yanke wa wani magidanci hukuncin sharar wani babban masallaci da ke jihar Kano, wato masallacin Wudilawa, na tsawon watanni 6, wato zai shafe wata 6 ne cif-cif yana ƙalƙale wannan masallaci kullum ta Allah.
Kotun dai ta yanke wa magidancin wannan hukuncin ne saboda samunsa da laifin jibgar matarsa. Wato yana yawan yi wa matar tasa lugude na duka akai-akai, wanda matar ce da kanta da ta ga cewa mijin nata yana neman aikata lahira, wato yana neman kashe ta. Hakan ya sa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta garzaya zuwa ofishin 'yan sanda da ke unguwar Jakara a jihar Kano, inda ta yi wa 'yan sanda ƙorafin cewa mijin nata ya rabka mata muciya a kanta, wanda a dalilin hakan har sai da ta kwanta ta yi jinya ta wasu kwanaki. Bayan 'yan sandan sun karɓi wannan ƙorafin ne daga gurin matar, ba su wani ɓata dogon lokaci ba suka haɗa matar da mijin nata suka tura su zuwa kotun shari'ar addinin Musulunci mai lamba 1 da ke zamanta a Ƙofar Kudu, wato da ke birnin Kano, a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini. An gurfanar da mijin matar a gaban kotun a bisa zargin cewa yana dukan matar tasa har ma ya yi mata rauni, wanda a nan take mijin nata ya karɓi laifinsa ba tare da ya wahalar da shari'a ba, wanda a kotun lauyansa, wanda lauya ne shi mai taimakon marasa ƙarfi, wato Barista Muhammad Ali Tijjani, ya roƙi kotun akan ta yi wa mijin matar sassauci. Wannan roƙon ne kuma da Barista Muhammad Ali Tijjani ya yi wa kotun akan ta taimaka ta yi wa mijin matar sassauci. Hakan ya sa kotun ta yi la'akari da roƙon ta yi wa magidancin ɗaurin talala, wato ɗaurin da za a sake ka ka tafi ka ci gaba da duk al'amuranka, amma kana ƙarƙashin kulawar kotu da sa idon kotu, wanda a ɗaurin talalan ne kotun ta umarci magidancin da ya share babban masallacin Wudilawa na tsawon watanni 6, wanda a duk sati zai dinga zuwa sau 3 yana share masallacin. Bayan haka, a lokacin yanke hukuncin, kotun ta sa an zane magidancin, an yi masa bulala 10. Bayan an gama zane masa jikin nasa ne kuma, sai aka umarce shi da ya biya wannan mata tashi ₦10,000, wato kuɗin maganin da ta kashe a lokacin da ya jibge ta har ya ji mata rauni, kamar da yadda shafin Freedom Radio ya rawaito.